Wannan ba sai ba ko? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nashkuruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Jama'a masu kallonmu kusa da nesa, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci mayawa ta biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya wanda ya kaddare mu da haɗuwa da 'yan uwa musulmi a wannan gidan talabijin namu mai albarka, wato gidan talabijin na Al-Irshad, mallakar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wacce almarhum a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya taghammadahu Allah bi rahmatihi ya kafata, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa malam jagoranci da taimako da kariya da gudunmawa, da shi da dukkan mataimakansa a kowace majalisa, da kuma dukkan malaman Ahlus Sunna a duk inda suke. Wannan ƙasa tamu Najeriya da kuma duniyar musulmi, muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da mu lafiya, ya tsare mana tarbiyyar mu da ta iyalanmu, ya tsare mana mutuncinmu da lafiyarmu, kuma ya ba mu kariya da tsaro a duk inda muka kasance. Bayan haka, kamar yadda muka sani, a duniyar yau tana da buƙatan tunatarwa da wa'azuzzuka, kamar yadda magabata su ma suka rayu a irin wannan yanayi. Idan muka dubi dukkan annabawan Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko su da kalma guda, ita ce kalmar tauhidi. Wannan kalma ta tauhidi a kalma ce wacce take mai tsada, wacce ba a kosawa da sauraranta da kuma tunatarwa a kanta da kuma aiki da ita. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: "Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut." Tabbas hakika mun aiko wa kowace al'umma da manzo, kuma manzannin nan da suka zo ga mutanensu kalma ɗaya suke karantar da mutanen nasu. Na farko shine an i'budullaha, ma'ana a kaɗaita Allah shi kaɗai da bauta, kada a haɗa shi da kowa, domin shi kaɗai yake cikin sifarsa, babu wani mai kama da shi. Shi kaɗai ne a cikin sunayensa, babu wanda ka taɓa ji an kira shi da suna Allah. Sa'an nan kuma shi kaɗai yake cikin dukkan tasarrufat wanda yake yi wa bayi, kuma ya halicce mu mu bayi ba tare da ya gani a wajen kowa ya kwaikwaya ba. Sannan kuma bai yi shawara da kowa ba sai da zai halicce mu ɗin. Sannan duk lokacin da ya ga dama, idan adadin da ya ɗeba wa bayin nan ya yi, za ka ji an ce wane babu shi, wane ya koma ga Allah, da dai makamantansu. To haka nan mu wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar sauran al'ummomi, dukkan wani annabi wato da ya zo ke karantar da tauhidi, yin imani da kuma yadda da abin da ya zo da shi shine a shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma shi annabin da ya zo da saƙon to shine manzon da aka aiko ya karantar da duniya. Don haka shi manzon Allah ne, shi ma sai an yi imani da shi kafin saƙon ko kuma tauhidin yakan samu cika ƙwarai da gaske. To mu ma wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi aka aiko ya karantar da mu, ya karantar da duniya baki ɗaya. Don haka mun shaida shi ne manzon Allah, shugaban ainihin talikai baki ɗaya, kuma cikamakin annabawa. To waɗancan al'ummomi da na ambata a baya sun rayu har zuwa lokacin da Allah ya tafiyar da su. Mu kuma Allah ya ƙaddara yanzu muke rayuwa da littafin da aka aiko annabin ƙarshe da shi. Don haka duk abin da za mu yi a rayuwar, to dole ne akwai umarni, akwai hani. Umarnin nan shine duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki da manzonsa suke umartan mu, to a matsayinmu na bayi waɗanda muka amsa wancan kira na tauhidi, to ya zama wajibi mu yadda kuma mu yi aiki da shi. Domin ƙa'ida ta bauta ko sharuɗan da mutum zai kasance bawa amintacce Shine bawan da yake yin biyayya ga ainihin umarnin wanda yake mahaliccinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana da cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Ba wanda zai kasance muminin ƙwarai a cikin ku mai imani na gaskiya har sai son zuciyarsa ko abin da yake so ya yi daidai da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya zo mana da shi. Kenan kaga duk wanda zai rayu a ban ƙasa a yau, matuƙar zai kama ya yi yamma, sannan shari'ar Musulunci da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi gabas, to kaga babu lokacin haɗuwa. Don haka shi daban, addinin Musulunci daban. To a wannan lokacin na rayuwa, idan muka dubi Alƙur'ani mai girma da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wahayin nasa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu iske cewa ittifaƙan malamai sun haɗu akan cewa surar farko ko ayoyi guda biyar na farko na cikin Suratul Alaq, su Allah Maɗaukakin sarki ya fara yin wahayinsu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To a nan idan ka dubi saukan Alƙur'ani kawai kuma ka hotanta shi da rayuwar duniya, lallai za ka fahimci cewa akwai tsari mai kyau wanda yake mai ni'ima da aminci da Allah Maɗaukakin sarki ya mana mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kamar dai ka ce ɗalibi ne sabon shiga makaranta, kaga da ya shiga makaranta akwai buƙatar ya natsu, sannan kuma ya san me ake karantar da shi, sannan ya yi karatun nan. Sannan a cikin yanayin karatunsa akwai lokacin da za a jarraba shi, sannan in aka jarraba shi akwai lokacin da za a ba shi sakamako. In aka ba shi sakamakon nan, tana yiwa sakamakon ya zamo ya samu nasara ya haye zuwa ajin gaba, ko kuma ma ya kammala makarantar da kyakkyawar sakamako. To kuma akwai wanda shi ba zai ci jarabawar ba, tana yiwa ma ba zai kare karatun ba. To duk irin waɗannan abubuwa sai mu ɗauki rayuwarmu mu kwatanta ko mu suranta da rayuwar 'yan makaranta, domin Alƙur'aninmu farkon abin da aka yi mana wahayi da shi shine mu yi karatu. To duk abubuwan da suka biyo baya na cewa wa anzir ashiratakal aqrabin, ko ya ayyuhal muddathir, ko ya ayyuhal muzammil, umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya yi wa'azi, ya jawo hankali da kira na ainihin danginsa makusanta, kaga duk waɗannan sun biyo bayan cewa ya yi karatu ne da sunan Allah. Sa'an nan idan ya yi karatun nan, nan a ƙarƙashin karatu ne ake samun yadda ake wa'azi, ake kiran bayan Allah da hikima kamar yadda Allah ya umarni, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Sa'an nan a ƙarƙashin wannan ilimin ne na ƙwarai da aka yi da sunan Allah ake samun wato kyakkyawar mu'amala ta hanyar ainihin kasuwanci, jingina, ciniki, rabon gado da kuma ainihin dukkan wata rayuwa gaba ɗaya wacce ake yin ta a cikin wato ainihin zamantakewa ta duniya kafin mutum ya koma zuwa ga Allah. To haka nan duk wannan a tsakanin nan ake samun aure da auratayya. Ina nufin cewa mutum ya aura ko ya aurar, ko kuma shi ya aure shi ko ya auro. To duk waɗannan ana samun su ne a cikin wannan tsakani na rayuwar haihuwarsa ko kuma ainihin wato farkon rayuwarsa har zuwa komawarsa zuwa ga Allah mahalicci. To a wannan tsakanin har yanzu akan samu rashin dacewa da rashin sa'a ga wasu bayi waɗanda rayuwarsu takan tafi akan asara. Allah ya tsare mu. Kamar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa wato dukkan mutane sukan yi jijjifi, ma'ana sukan yi asubanci. Wasu sukan halakar da rayukansu, wasu kuma sukan kwato ta ko su 'yanto ta, wasu sukan ci riba, wasu kuma sukan faɗi. Allah ya sauwaƙe. To saboda haka a wannan tsakanin ake da hatsari, rayuwa take da matsala. Ta yaya? Idan aka ce tarbiyya ta kare a tsakanin abokan zama, musamman tun daga kan iyaye waɗanda su ake sa ran in suka kiyaye dokokin Allah, ma'ana miji da mata suka tsare abin nan haƙƙoƙi da kuma dokokin mahalicci, to babu shakka ana zaton cewa za a samu zuriya kyakkyawa amintacciya daga tsatson waɗannan mutane bayan Allah guda biyu, ma'ana uwa da uba. Amma in aka yi rashin sa'a suka gurɓace kuma suka gurɓata su kansu, sa'an nan kuma waɗanda za su haifar, ma'ana abin da za su samu ko su samar, su ma tana yiwa su zama gurɓatattu, sai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Balle halin da muke ciki a yau na ainihin rikicewar zamani, ta yadda abubuwa baƙi suka shigo mu, daga cikinsu Akwai waɗanda ake ganin kamar ci gaba aka samu na zamani, amma bisa haƙiƙa ba ci gaba ba ne, sai dai ci baya. Domin duk ci gaban da zai sa mutum ya halaka ya kuma samu tabbata a wutar azabar Allah, to babu shakka ba ci gaba bace gare shi. Daga cikin waɗannan abubuwa, mu ɗauki misalai kamar haka. Mutane wasu sukan nemi bajinta ko sukan nemi shahara ta hanyar wato zama su yi ƙwazo akan wasu abubuwa waɗanda su suke ganin za su amfani kansu da su. Shine su ɗebe wa kansu kewa ta hanyar tunani, ko kuma ta hanyar kallace-kallace, ko ta hanyar aikawa da wasu saƙonni zuwa ga kafafe na zamani da muke ciki yanzu. Waɗannan babu shakka duk yadda ka samu kanka, ka tuna cewa kai musulmi ne. In dama ka samu, kake da damar ma da za ka tsaya ka yi tunanin, ko kuma ka yi inventing kamar yadda, ko kuma ka ƙirƙiro wani abu a matsayinka na wanda Allah ya baka ilimi ko tunani, to ka sani cewa jarraba ka Allah yake nufi ya yi, ya baka wannan ilimin kuma ya baka wannan matsayin. Alal misali, idan Allah maɗaukin sarki ya baka ilimi na sanin na'urar zamani, ba sai mun je ga kwamfuta desktop ko kuma laptop ba, a wayoyinmu na hannu na zamani waɗanda Allah ya mana baiwa da su a yanzu, to duk waɗannan abubuwan akan samu wato mafiya yawa a cikinsu. Idan mutum ya zama wayarsa ta hannu wato baya sauraron karatun Alkur'ani, baya yin wani abu da addini zai ci gaba da shi, baya sada zumunci ta hanyar gaisuwa, ma'ana gaida iyayensa ko kuma gaida zumuntansa, ko kuma kyautata wa iyalansa ko da da kyakkyawar kalma ce, ko kuma ta aika musu da saƙonni na jin daɗi don ya samu lada, to in ba haka muke sarrafawa ba, matuƙar kallace-kallace za mu yi, ko kuma mu aika da saƙonni waɗanda suke munana, ko kuma mu danna mu latsa wasu guraren da za mu shiga mu kalla, ko a ganmu ko mu gani ko mu ji daɗi ko mu ji yadda wasu daɗi, to babu shakka wannan matsala ce ga rayuwarmu. Ma'ana kar mu ɗauka cewa tarbiyyar nan ta tsaya ne akan waɗanda suke yara ƙanana su za a yi musu tarbiyya. A'a, manya, ina nufin dattawa maza, dattawa mata, wato ainihin a majiya ƙarfi maza da mata a gidajen aure da ma waɗanda ba su da aure, to kowa ya kamata ya tsaya wa kansa faɗa, ya kuma tarbiyyantar da kansa akan bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin nan ne hanyar tsira. Kuma nan ne idan mutum ya yi ya aikata ko da babu wanda ya gan shi, to babu shakka Allah da ya halicce shi ya san da shi kafin ma ya aikata, ya san abin da zai aikata. Don haka ya ji tsoron Allah kuma ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah, ya kuma kiyaye dokokin Allah. Sa'an nan mu je ga su waɗanda sai mun zamo mu mun haskaka kanmu, sa'an nan mu dogara ga Allah, mu gwada musu girman Allah. Sannan ko da ba mu nemi su yi ba, Allah zai sarrafa musu su ɗin su yi. Muna gani Allah ya mana yaƙi. Suwa? Su ne iyalanmu, su ne ɗiyanmu, su ne waɗanda dukkan alhaki nasu ke kanmu. Waɗannan idan muka gyaru, muka zama mutanen kirki, muka tsare dokokin Allah, muka bi abin da Allah yake so ya yarda da shi, muka yi iya ƙoƙarinmu wajen ba su waɗannan abubuwan da mu ma muka sifantu da shi, to sai Allah ya sarrafa mana su, sai kaga sun zama mutanen kirki. Sa'an nan daga cikin lalacewar da aka wayi gari, ka ajiye batun su a wayoyin zamani da sauran abubuwa na jin daɗi ko na kalle-kalle da makamantansu. Yau an wayi gari za ka iske mutane, musamman matasa, musamman matasa maza, subhanallah, da wasu matasa mata, kai ba ma matasa ba, har ma da matan aure, za ka iske sun mai da ƙwayoyi ko kuma abin da za su sha su bugu su yi maye shine zai ɗebe musu kewa ko damuwa. Akwai wata baiwar Allah wacce ta je gidan ƙawarta. Wannan ba labari ba ne, abu ne wanda yake ya faru na zahiri. Da abin ya faru sai ya kasance a ta je tana ba wa ƙawarta shawara. Ƙawan ne mijinta ya rasu. Bayan mijinta ya rasu, ta shiga cikin damuwa. Sa'an nan ga marayu Allah ya sa mijin ya bar mata. Sa'an nan kuma a zatanta cewa babu wasu da za su iya ɗaukan ɗawainiyar waɗannan marayu, sai ƙawarta ta je gidan don ta yi mata ta'aziyya. Bayan ta yi mata ta'aziyya, sai suka keɓe da ita, kuma take ba ta shawara cewa to wacce, kin ga wannan damuwa da kika samu kanki a ciki, to in baki mai da hankali ba zai iya sa miki ciwon zuciya, zai iya sa ki zamo ma kin zare, ma'ana kina surutayya da sambatu ke kadai. Da haka ina baki shawara, in jita, ki samu koda giya ne, irin ƙananan whisky da ake sayarwa ɗin nan, in kika sha sai ki bacci ba tare da ma kin san an yi miki mutuwa ba. To kun ga wannan matar aure kenan take ba wa matar aure shawara.
Waɗannan abubuwa da suka faru ne waɗanda muke da dalilai kuma muka san inda suka faru ɗin. Allah ya sawaƙe. Sa'an nan wani abu mai kama da wannan ya sake faruwa har yanzu. Gida ne na matan musulmi a arewacin Najeriya, kuma gida wanda yake babban gida. Aka je ana bikin aure, ana cikin bikin auren nan sai ga mata, wasu ma da niƙabi, subhanallah, wasu ma da hijabansu, wasu ma da gyalansu sun rufe jikinsu. To sai aka yi rashin sa'a, aka yi sata ma matar wani babban mutum a cikin wannan gidan bikin. Da aka yi satan nan sai aka ce to babu wacce za ta fita a cikin matan nan sai an caje ta, an gano kuɗin da aka sata da kuma wayoyin da aka sata na ita matar wannan babban mutumin. Jami'an tsaro suka tsare ƙofar shiga, dama ƙofa ɗaya ce, kowace sai an caje ta. To a cikin mata 100 da aka caza, guda 70 an sami kowace da ƙwaya a cikinsu. Yan uwa musulmi, ina za mu kai kanmu? A sai kun ga ba banza ba matsaloli da muke fuskanta a yau. Mutane sun mance da Allah, mutane sun shiga haƙƙoƙin Ubangiji mahaliccinsu, sun shiga haƙƙoƙin iyayensu, saboda wasu tarbiyyar da aka ba su, mugayen ƙawaye da mugayen abokai sun lalata musu wannan tarbiyya, sun rusa musu wannan tarbiyya. To yan uwa musulmi, waɗanda fa aka sani kenan, ina ga waɗanda ba a sani ba? Sa'an nan mu koma baya, ɗiyanmu mata waɗanda suka kai shekarun balaga da ma 'ya'yanmu maza, wallahi akwai buƙatar iyaye su kai musu ziyarar bazata cikin dare. Yara suna bacci, kawai su ga 'ya'ya mazan nan, su ga mahaifinsu ya buɗe ƙofarsu. Wani in ka shiga ɗakin 'ya'yansa ƙarfe 2 na dare, wallahi ba bacci suke ba, ba karatun Ƙur'ani suke ba, ba nafilar dare suke ba. In ka kwaci wayoyin hannunsu, wani uban a ranar ba zai iya bacci ba, saboda abin takaici da zai gani 'ya'yansa da bai taɓa zaton za su yi ba, ga abin da suke aikatawa. Su ma iyaye mata da waɗanda nauyi ya hau kansu na wajibi su rinka kai ziyarar ba zata cikin dare a ɗakunan 'ya'yansu mata, musamman 'ya'yansu mata baligai ko waɗanda suke riƙe da wayoyin hannu a cikinsu. Sa'an nan 'yan uwa musulmi, mu dawo ga batun shaye-shayen nan. Akwai wani bawan Allah daga jihar Zamfara a ƙaramar hukumar Shinkafi. Wata rana ya kira ni, muna waya da shi, ya ce don Allah yana so a isar da saƙo duk inda saƙon nan zai kai, cewa akwai wasu mutane, ƙabilu ne na kudancin Najeriya, waɗanda aka san su da shiga lungunanmu da sunan kasuwanci. Su sana'ar su shine sayan jakuna, jakai dai da ka sani, su je su sayi jakuna nan su loda su kai ƙasashensu. To ƙarshe shi wanda muke magana da shi yake ce min ai yanzu ma jakunan a yankin su sun fara karewa, sai an shiga jamhuriyar Nijar. Ya ce to abin mamaki shine a ƙauyensu an wayi gari duk wanda ya zo sayan jaki da jakarsa, to ba kuɗi ne kawai a cikin jakar ba, akwai ƙwayoyi masu bugarwa munana a ciki. Ya ce an wayi gari a garuruwansu da garuruwan makwabta babu gidan da ba a samun mata 'yar ƙwaya, babu gidan da ba a samun tsoho ɗan ƙwaya, babu gidan da ba a samun saurayi da budurwa 'yan ƙwaya. Waɗannan mutanen duk sun zo da ƙwayoyinsu da niyyar cewa suna kasuwanci ne, safarar jakuna, amma sun lalata mana hankula da kuma tarbiyyar mutanenmu. A nan bai kamata a matsayin malamai su yi shiru ba. Maluma aikin su dama shine faɗa, amma zartar da hukunci ko kuma hanawa kai tsaye su ne hukuma. Don haka hukumomi amana ce mu a gare su. Kuma dama in muka dubi shari'a, musamman ta musulunci, ta zo ne musamman ta tsare mana lafiyarmu, ta tsare mana jinanenmu, ta tsare mana dukiyoyinmu, ta tsare mana nasabarmu, da kuma tsare mana hankulanmu. Saboda haka wajibi ne dukkan jama'a, kowa yana da rawar da zai taka. In ka ce kai ba hukuma ba ce, kai ba malami ba ne, kuma kai ba mai wani ƙarfi ne wanda zaka iya ba, a'a, ai kana da bakin magana. In kai shiru ka ce ai ba 'ya'yanka ba ne, ba danginka ba ne, ba 'yan garin ku suke aikatawa ba, to babu shakka ka ba da gudunmawa, mummunar gudunmawa. Amma in ka tabbatar da ana aikatawa, to ka je ka kai gudunmawar labari ga waɗanda suka cancanci a ba su labari, kuma su ɗau hukunci, su ɗau matakin gyara a kai. Kai ma ka sauke nauyin da ke kanka. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, da yawa a sakamakon lalacewar tarbiyyar nan mukan shiga wani irin yanayi, musamman a guraren aurenmu. Za ka iske saurayi da budurwa, kafin a yi musu aure, an misali ana gobe za a yi aure ko ana jibi za a yi aure, za su tattara da shi wanda zai aura, da wanda zai auren, shi angon kenan mai jiran gado, da kuma ita amaryar da za a aura, da ƙawayenta, Da kuma shi ma abokansa sukan samu su tafi a garuruwan musulmi, a jihohin musulmi, a inda musulmai suke. Za su tafi wata unguwa ko wani gidan da aka gina ba a shiga ciki ba, ma'ana an sa kayayyaki na komai da komai ga waɗanda ba su da ƙarfin zuwa hotel kenan. Amma yawanci sukan tafi hotel ne da kuma masaukan baki, da ƙawar da angon da abokan duk za a tafi. Tunda jibi za a ɗaura aure, misali saura kwana 2, to kaga shi a zaton shi kamar ta zama matarsa. Don haka za su je ɗakin su daban, shi da matarsa wadda ba ɗaura aure ba. Sa'an nan ƙawaye su ma kowace da abokin da yake shine abokin gaminta, za su je irin waɗannan ɗakuna su su zazzauna. Za su tafi da kayayyakin sawa aƙalla kala 5 ko fiye da haka ko ƙasa da haka, gwargwadon arzikinsu. To za a je a yi shiga ne, wani ya rungume ta, wani ya kwanta a jikinta, wani ya nuna ta, wani gashi nan dai. Wai suna ɗaukan hoto, hoton da za a nuna kafin ɗaurin aure. Sa'an nan kuma a wannan yanayi, tunda dai ba wanda ya fi ƙarfin shaidan sai wanda Allah ya kiyaye. Allah ka tsare mu da mutuncin mu da lafiyar mu, kuma ka tsare mana iyalan mu baki ɗaya. A wannan yanayi, tunda a tunanin shi ko kuma wasu muggan malamai waɗanda ba san addini ba sun bashi mummunar fatawa cewa ai tunda ya ba da sadaki kawai ta ma zama matarsa, to a wannan lokaci komai yana iya faruwa. To me kake zato ga irin waɗannan ma'aurata da suka je suka keɓe kafin aka yi aure kuma suka yi jima'i? Bayan sun yi jima'in ko kuma suka yi zina, za mu ce bayan sun yi zinan, a sakamakon wannan zinar da suka yi ciki ya shiga, kuma cikin nan da ya shiga ya shiga ne wato saura awanni ko awa 24 ko 48 kafin a ɗaura aure. To kaga bisa tunaninsu da iyayensu da lissafinsu ba za su iya gane lissafin cikin nan ba. Don haka kawai da zaran an ɗaura aure za a fara lissafin watan ta kaza, watan ta kaza, watan ta kaza. To ko an gano lissafin ko ba a gano lissafin ba, Allah ya riga ya ƙididdige abin da ya faru, kuma an riga an rubuta wannan aiki da suka aikata mummuna. Me kuke zato in aka samu 'ya'ya a sakamakon irin wannan saduwa da aka yi ba ta hanyar aure ba? To kaga dole ne in waɗannan 'ya'yan suka girma, na farko dai ku zata musu cewa za su zama masu kunya sai wanda Allah ya shirya a cikinsu. Ku zata musu cewa za su zama masu tausayin ku da ganin girman ku sai wanda Allah ya ga dama ya shirye shi a cikinsu. Sa'an nan ku zaci cewa duk abin da kuka faɗa za su tausaya muku, su ba ku gudunmawa, wallahi sai dai su kalle ku kawai. Don me? Ba ta hanyar ƙwarai aka same su ba, ta hanya ce lalatacciya, hanyar da tarbiyya ba ta yarda da wannan ba. Irin waɗannan tana iya yiwuwa tun da zamanin siyasa ake ciki yanzu, watakila su zo su tsaya zaɓe kuma a zaɓe su kuma su zama su ne shugabannin mutane. To irin waɗannan shugabanni, kuna tsammani akwai ranar da za su dubi Allah a kanku? Don me? Don abin da aka samar da su suka zo duniya ba hanya ce kyakkyawa ba. Saboda haka 'yan uwa musulmi, a matsayinmu na mutane waɗanda muke fatan da mu da iyalanmu in mun koma ga Allah a ce da mu da su duk gaba ɗaya mun shiga aljanna, to babu shakka wajibinmu ne mu tsare musu haƙƙoƙinsu da Allah ya ɗora musu a kanmu, kuma su ma mu ba su haƙƙoƙin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora namu a kansu, wato ma'ana da mu da su kowa ba wa junansa haƙƙinsa. Idan muka yi haka, Allah zai tausaya mana, Allah zai kawo mana sauƙi. Kuma 'yan uwa musulmi, kada mu ɗauka cewa wa'azuzzuka da kiraye-kirayen da maluma suke mana akan muhimmancin tarbiyya, kar mu ɗauka cewa labari ake ba mu, kada mu ɗauka cewa a'a watakila wato wasu ake so a tsana don saboda ana ganin sun waye sun ci gaba kuma suna abubuwan da zai kawo ma wasu ci gaba. Ko kaɗan ba haka ba ne. Duk ci gaba, duk watayawa, duk walwala, duk daɗi, duk arziki, duk matsayi, matuƙar mutum zai rayu a duniya ya mutu a shigar da shi wuta, wallahi ya yi hasara. Kuma kai mutumin kirki da kake tare da mutanen kirki, wajibinka ne ka yi ƙoƙarin zamowa kai ma mutumin kirki. Kuma kar sha'awa da kuma jujjuyawar waɗancan mutane da suke yi saboda sun shigo gari kamar da wasu suke faɗi, kai ma kuma ta yaudare ka. Allah ya ja kunnen mu: la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Allah madaukin sarki cikin suratu Ali Imrana ya yi bayanin cewa kai mutumin kirki, kai mai tarbiyya, ke mai tarbiyya, ke mutumiyar kirki, kada jujjuyawar waɗanda suke kafurai ko fasikai ko 'yan duniya a cikin ƙasa saboda motocin da suke hawa ko matsayin da suke da shi ko dukiyar da suke da shi ko irin tufafinsu ko gidajensu, duk wannan kada ya sha muku kai.
Kada ya dame ku. A'a, jin daɗi ne ɗan ƙanƙani, yana da iyaka. Tana yiwa in dan kyau aka yi, in aka tsufa ko dukiyar ta ƙare ko matsayin aka ƙwace ko aka sauka, ina yake kuma? Thumma ma'awahum jahannam. Kuma sun mutu akan wannan ba su tuba ba, ina ce makomarsu? Jahannama. To tir da wannan mashimfiɗa, mutum ya rayu ga jin daɗi, ga abinci, ga matsayi, ga tufafi, ga mulki, ga duk abin da ɗan adam yake da buƙata, amma ɗan wuta ne shi. Kaga an yi hasara. A ƙarshe, yan uwa musulmi, ina fata Allah maɗaukin sarki ya tsare mana tarbiyyar mu da ta iyalanmu, ya tsare mana mutuncin mu, ya tsare mana ƙasar mu, ya kuma ya tsare mana shugabannin mu. Amma wajibi ne iyaye su tashi, ko baka yi wa ƙasarka ba ko al'ummarka ba, dan Allah ka yi wa kanka. Yi wa kai a nan shine ka san dai in ka mutu ka bar ɗan banza wanda yake bai da tarbiyya, addu'ar ma ba za ka samu ba. Kuma kai ba malami ba ne balle a ce ka karantar kana samun wani kamisho na ladan karatun da ka karantar. Kuma baka samu damar da ka gina wasu ayyuka na alkhairi wadda bayan mutuwanka ana moran wannan abun ba. Dama abin da kake da abin nan confidence ko hope a kan shi shine wannan dan naka, kuma ba na ƙwarai ba ne shi. Kaga kayi zaman duniya kamar dai zuwan kare a karofi. Shi bai ba matsa ya kai shi ba, ba rini ya kai shi ba, ba komai ba. Allah ya sauwake. A ƙarshe, yan uwa musulmi, muna addu'a Allah madaukin sarki ya tsare mu, ya tsare mana mutuncin mu da tarbiyyar mu, ya sa mu gama da duniya lafiya da mu da iyalan mu. Allah ka sa ƙarshen kalmar mu a duniya ta zamo kalma ce ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.